Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 61 na marubuciya Amira Adam. Tafiyar da Sarki Musa ya yi a zahiri ya tafi ne don nemo ƙarin ƙarfin iko fiye da na sarauniya kamar yadda ya gaya mata. A baɗini kuma tafiya ya yi karawa da kakana wanda har ya yi bankwana da duniya bai yi nasara ba. Dalilin da ya sa kakana ya bar Usaini ya shiga rayuwarta a bincikensa ya gano matuƙar ya hana faruwa haka sarauniya na iya rasa rayuwarta. Dan ya bincika akwai soyayya a kundin rayuwarsu. Kakana shi ya ba wa zuri'ar boka mai zamani ƙarfin iko ta yadda suka gawurta suka zarce dukkanin bokayen da ke faɗin duniya. Sakamakon biyayyar da suke yi mishi. Da taimakon mahaifina aka kwantar da Usaini jinya mai tsanani wacce daga ƙarshe sarauniya ta samu makarin ciwon a lokacin da ba zai yi mata amfani ba. Da sa'annin kakana Alasan ya datse kan sarauniya, hasali ma sihirtacciyar takobinsa ce wacce ya ziyarci yaƙin Basmu. Ya yi haka ne sakamakon ƙudurin da ke zuciyar Sarki Musa na hallaka sarauniya da hannunsa bayan ya tabbatar da ba zai ci galaba a kan kakanmu ba. Ya ga asara ce gare shi yana ji yana ganin kakana ya aure ta, shi kuma a ganinsa ƙasƙanci ne Sarki Musa ya hallaka abar ƙaunarsa don ya tabbata duk inda zai ɓoye ta sai Sarki Musa ya binciko ta saboda tsabibi ne na ƙarshe. Kuma a ƙarshe da taimakon kakana Yarima Rani ya hallaka Sarki Musa har lahira wanda aminiyar kakana ce ta ɗauke gawarsa wato aljana Sakimatullahu. Zancen da nake yi muku har yanzu gawarsa na cikin daular nan shi ya sa a lokacin da ya faɗi suka nemi gawarsa sama da ƙasa suka rasa. Sai dai kun san duka wannan yarinyar waye sila kuma waye ya ɗora alhakin faruwarsu? Cike da takaici Muhammad ya furta sai ka faɗa. Tsoho Haƙibul Bashu ya ci gaba da cewa Sarki Musa shi ne silar don shi ne ya nemi alfarma a wajen Sakimatullahu kuma har sai da ya yi wa jikokinta yanka da sadaukarwa kala-kala. Da mamaki Malam Liman ya furta sadaukarwa da akan ita kyautar ko sarauniyar. Tsoho Haƙibul Bashu ya ce a kan shi kansa Sarki Musa, Alasan, Husaini da kuma sarauniya. Cikin tsawa Malam Liman ya ce tsoho kada ka ga ina aminta kalamanka ka yi mini ƙarya don ku ƙarya gare ku kamar ragowar yaƙi haka kuke. Tsoho Haƙibul Bashu ya furta ban Musa kalamanka ba, tabbas muna da ƙarya saboda wani lokacin idan muka yi magana 10 biyu ce gaskiya musamman ga waɗanda suke neman taimakon asiri a wajenmu. Amma wannan maganar da nake yi muku iya gaskiya ta na gaya muku don ina son mu fahimci juna ni da ku. Malam Liman ya taɓa baki ya ce haka ne mu ma muna jin ka. Tsoho Haƙibul Bashu ya ce zan je na rarrashi wani jika na da ke kuka yanzu zan dawo. Malam Liman ya furta zancen banza kenan, ka ɗauka wasa ne ya tara mu a wajen nan? Tsoho Haƙibul Bashu ya ce shi kenan bari na ci gaba da baku labari amma ka sani wallahi kai ma sai jikanka ya yi yanzu kamar yadda nawa ya yi. Malam Liman bai tanka masa ba don ya lura neman magana yake ji ya ci gaba da cewa saura kwana 7 Sarki Musa ya mutu ya samu Sakimatullahu da roƙon alfarma akan ta taimaka mashi da ɗorewar ruhin sarauniya ko da bayan ransa. Haka shi ma ta samar masa ɗoruwar ruhinsa. Abin da ake nufi da ɗoruwar ruhin ya zamana idan mutum ya mutu a riƙa ganin mai kamarsa kuma hatta abubuwa ko ayyukan da ya yi a baya ya zama mai wannan irin halittar tasa yana gudanarwa.
Na ji kamar a jinsin bil'adama kukan ce wai fatalwa ko? To a iya sanin da na yi da binciken ilimina, duk wanda ya mutu ya mutu kenan, har abada ba zai sake dawowa ba. Kuma idan kun ga fatalwa, a zahirin gaskiya ba mamaci ba ce, mu ke rikiɗa zuwa surar mamaci mu riƙa razana mutane. Idan kuma ɗoruwa halitta ce, za mu shiga jikin wani bil'adama ɗin sai mu gusar da ruhinsa na ainihi. Idan ya so sai mu riƙa gudanar da duk wani abu da mamaci ya saba yi na yau da kullum, ta yadda za mu ɓatar da hankulan jama'ar da ke tare da su. Kamar a yankin daular can sun camfa kuma sun yi amanna da matuƙar aka kashe mutum sai ya dawo, wanda a zahiri ba haka ba ne. Matuƙar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwar kowace halitta ta tafi, babu wata sauran rayuwar da gaba zai gudanar. Jin haka ya sa Muhammad ya katse shi da cewar yanzu da kun duk san wannan amma kuke bijirewa Ubangiji, kuke zaluntar bayinsa saboda son zuciya. Tsoho Haƙibul Bashiyu ya ce fiye da haka mun sani, don zancen da nake yi maka na haddace kusan izifi 30. Idan muka nuna wa na ƙasa da mu hanyar gaskiya, ta yaya za mu zama waɗansu a wajensu? Ya za a yi bokaye da 'yan tsibbu su riƙa kawo mana kokensu muna biya musu buƙatu? Ya za a yi mu riƙa zuwa samaniya don sata hirar da Ubangiji yake yi da mala'ikunsa? Kana tsammanin za mu samu duk wata ɗaukaka idan muka bi Allah da manzansa kuma muka sanar da na ƙasa da mu hanyar gaskiya? Mamaki ya hana Muhammad amsa masa tambayoyinsa, don haka ya ci gaba da cewa duk waɗansu ikirari, mulki, sarauta, ji da kai da waɗansu soki burutsu da Kyauta take yi ba ita take yi ba, wata jikarta Maimuna ce ta shiga jikinta take yin duk waɗansu abubuwa. Haka Yarima shi ma wani jikanta ne a jikinsa. Da yake kai kana da riƙo da addini sai ka gagari Musku, wanda shi ne yake zuwa yana hargitsa lissafin rayuwarta. Mamaki ƙarara ya bayyana a saman fuskar Muhammad, da sauri ya furta, ni kuma me tsakanina da ku da na zo cikin daular a matsayin bawa, me haɗina da ku? Tsoho Haƙibul Bashu murmushi ya furta, yaro man kaza. Tabbas kai ne wanda sarauniya take gani a matsayin Usaini masoyinta, shi yasa kullum take bibiyar makwancinka. Kuma lokaci-lokaci Maimuna kan bar jikinta, sai dai kun san me yasa ba a ganewa? Lokaci ɗaya Malam da Muhammad suka girgiza kai, ya ci gaba da cewa saboda duk abin da ya faru da sarauniya to Kyauta ta kalle shi a cikin sai ta kalle shi a cikin mafarkinta. Ko da ta dawo hayyacinta tana jin ta a matsayin wacce ta taɓa yin rayuwa a baya, sai dai kuma takan gwada yin wani abu wanda take gudanar da shi a cikin rayuwarta ta yau da kullum. Kuma yanzu haka duk abin da yake faruwa a cikin daular kakana ne yake sarrafa ikonsa a kan komai. Don haka ka duba kalamai na tsaf za ka fahimci maslahar da nake nufi. Ni da ka gani ni ne babban jikansa, don haka na zo na bi da kai ta laluma ka fita daga harkar kakana, don na tabbata ba za ka yi nasara ba, domin duk hatsabibancin Sarki Musa ya kara da shi ya bar shi, don haka kai ma babu abin da za ka tsinta sai dai kayan nadama. Malam Liman ya ba shi amsa da cewar shi ya dogara da ku, ni kuma na dogara da Allah da ayoyinsa, domin Alƙur'ani waraka ne, kuma sai na ƙone ku ƙurmus da shi da izinin taimakon Ubangiji. Lokaci ɗaya ya bushe da wata iriyar dariya sakamakon jin kalaman Malam Liman, sannan ya ce shi kenan, idan kana musu ga fili nan kuma ga mai doki. Malam Liman yana ganin haka a zuciya bismillah ya ci gaba da karatun ayoyin azaba da ke cikin Ƙur'ani, tun jinnin da ke jikin Kyauta na shanyewa har suka fara ƙaraji da ihun azaba. Duk da haka bai bi ta kansu ba, ya ci gaba da karatu.
Da ƙarfin gaske. A gefe ɗaya Muhammad ya fara yi mata tofi cikin ruwa yana watsa mata a kanta. Kuka ne kala-kala yake tashi cike da azaba. Sai da suka galabaita sannan malam ya tsagaita yana faɗin, za ku fita daga jikinta ko ba za ku fita ba? A hawalce aka fara magana. Malam, ka dakata ka saurare mu. A kan yarinyar nan Sarki Musa ya mana kyautar jarirai 10, ya yanka mata baƙaƙen bunsuru da jajayen zakaru kafin mu shiga jikinta. Sai da muka sha baƙar wahala don kullum muka je za mu shiga jikinta a lokacin da take cikin mahaifiyarta, sai mahaifinta ya kore mu da turaren su na maharba, musamman wanda suke shiga cikin daji. Ka yi mana rai mu ƙarasa rayuwarmu a jikinta. Ka san ba su ƙarasa maganar ba malam ya ci gaba da karatu tun suna ihu har suka yi shiru. Jikin Kyauta ne ya laushi ta faɗi gefe ya rafa a hankali ta iya buɗe idonta tana kallon ɗakin. A hankali ta mayar da kallonta wajen Muhammad da ke gefenta tana son tashi zaune amma yunwa da rashin ƙwarin jiki ya sa ta gagara miƙewa. Tsugunawa Muhammad ya a gabanta Malam Liman ya furta, alhamdulillah, ga dukkan alamu an yi nasara a kansu. Farin ciki ne ya ziyarce shi yana kallon Kyauta ya sakar mata murmushi ya furta, sannu kin ji. Kawar da kanta ta yi daga kallonsa cike da tsantsar tsanar shi, hannunta ta kai saman cikinta wanda kullum ta nuna ta tuna mummunan al'amarin da ya faru da ita sai ta ji tamkar ta kashe kanta ne. Sai dai ga mamakinta sai ji ta yi laƙwam babu ciki a jikinta duk da lokacin cikinta da girma. Yunƙurin tashi ta fara yi tana faɗuwa saboda rashin kuzari, ganin haka ya sa Muhammad ya saka hannun shi zai taimaka mata, da sauri ta fusge hannunta. Malam Liman na ganin haka ya fahimci Kyauta ba ta son Muhammad ya riƙe ta, da kansa ya taimaka ya ɗago ta ta zauna ya jingina ta da jikin gado. Ta mayar da kallonta wajen Muhammad tana faɗin, da izinin abin bautar maharba ba za ka yi albarka ba azzalumi maha'inci. Kallon juna suka yi Muhammad ya furta, Malam, anya ita ce kuwa? Malam ya jinjina kai ya ce, Malam Muhammadu, ita ce, sai dai ina tunanin tana buƙatar hutu amma kada ka damu. Mayar da kallonsa ya yi wajenta da a ƙwayar idonta ya ga tsantsar tsanarsa. Yana cikin nazari ya ji ta ce, ka cuce ni ka raba ni da martabata, mahaifinka ya salwantar da rayuwar mahaifina. Shin shi ma ɗan cikin nawa kun salwantar da shi ne? Tana gama maganar ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Sororo Muhammad yana sauraron ta da har lokacin bai gama aminta da tada cikin hayyacinta ba. Ganin haka ya sa Malam Liman ya ja hannunsa ya furta, mu je na baka tofi a bata ta sha. Tana buƙatar sa wani abu a cikin cikinta don ga dukkan alamu yunwa na wahalar da gangar jikinta. Kyauta na zaune tana jin su ba tanka musu ba don da kuka ban da kuka babu abin da take. Suna fita Malam Liman ya ce Batula ta shiga ta zauna da ita. Sai dai ga mamakin sa ɗagowa da ta yi fuska a jike da ƙwalla tana girgiza musu kai. Mamaki ne ƙarara bayyana a fuskar su. A jiki a sanye Muhammad ya furta, inna lafiya kuwa? Kafin ta ba shi amsa Malam Bukar ya kawar da kansa gefe cike da damuwa. Fuska a haɗe murya na rawa ta nuna wa Muhammad ƙofa tana faɗin, ku fice mini daga gida don ba na ƙaunar sake sanya ƙwayar idona a kanku. Ta mayar da kallonta kan Malam Bukar sannan ta ci gaba da cewa, me yasa ka kawo mini su bayan ka san ko maƙiyina bana muradin ya tarbi duk wata halitta da ta fito daga baƙar daular can? Da bakinka kai mana alƙawari ba za ka sake tunasar da ni duk wani abu da ya shafe ta ba, sai ga shi da hannuwanka ka kawo mini su cikin ɗakina. Shin kana tunanin akwai mutum ɗaya da zan sake aminta da shi daga cikin daular can ko ɗan da na haifa ne a cikin cikina? Daga Muhammad har Malam Liman babu wanda ya tanka sakamakon ba su gama tantance inda maganar tata ta dosa ba.
Malam Bukar jiki a sanye ya furta, na taimake su ne da zuciya ɗaya kuma saboda Allah. Wannan dalilin ya sa na kawo su gidana duk da ya gaya mini daga yankin da suka fito. Da sauri ta dakatar da shi da cewar ya zama wajibi ka zaɓa ko ni ko su, don alkawari na ɗaukar wa kaina ba zan sake haɗa inuwa da duk wani makusancin Baƙar Daula ba. Hankalin Malam Bukar ba ƙaramin tashi ya yi ba. Don idan yana son wani abu da zai raba shi da matarsa ya yi ƙarya. Cike da damuwa ya dubi Muhammad ya ce, Mamman, ba zan ɓoye maka ba, iyalina na ɗauke da mummunan raunin da yankin tana ɗauke da mummunan raunin da yankin ku ya mata. Don haka silar ku ba zan so rasa ta ba. Muhammad jiya jijiyoyin jikinsa duk sun yi sanyi yana shirin yin magana. Malam Liman ya furta, Malam Bukar, me yake faruwa ne? Malam Bukar ya saci kallon Batula da ta kunto jaririn da ke bayanta ta miƙa Muhammad ya ce, Malam Liman, labarin yana da tsayi, wannan tsayuwar tamu ba za ta isa ta warware maka ƙullin da aka yi wa iyalina ba. Ajiyar zuciya Malam Liman ya sauke ya ce, shi kenan, amma ina mai nema musu alfarma da ku yi haƙuri ku bar su ko zuwa safiya ne. Jikin Batula ya fara rawa saboda ɓacin rai, kai tsaye ta furta, ba zan iya sake haɗa wurin zama da su ba. Ni na san irin ƙunci da ƙunar da rayuwar da na fuskanta. Ni na san ƙasƙantacciyar rayuwar da na yi a baya. Dabbobi masu hatsari su suka zame mana abokan shawara a lokacin da kundin ƙaddara ta ya buɗe. Na rasa gatana, na rasa jin daɗin rayuwa da kowa nawa. A daidai lokacin da kowace uwa ke jin ɗumin abin da ta haifa, a lokacin ne kuma na sallamawa mutuwa da hatsari nawa. Jaririn da har yau ban san takamaimai halin da yake ciki ba. Baƙar Daula ita ce silar rugujewar farin ciki na, ta wargaza tarin soyayya da zumuncin da yake tsakanina da abokiyar tagwaitaka ta Usaina. Baƙar Daula da ta tsinka soyayyar da ke tsakanina da abin da na haifa tun a lokacin da ban gama hucewa daga nishin haihuwar tagwayena ba. Ita ce zan iya nema wa ɗan cikinta mafaka? Kuka mai tsanani ya ci ƙarfinta ta gagara ci gaba da bayanin da take yi. Jikinsu ba ƙaramin sanyi ba, sun kuyar da kai Muhammad yayi yana jin babu daɗi don gaba ɗaya zancenta ya ratsa shi, kuma baya jin akwai ƙarya ko a ƙari a cikin kalamanta tun da shi ganau ne ba jiyau ba. Duba da irin wawakeken giɓin da Baƙar Daula ta yi masa wanda har ya bar duniya ba zai manta da shi ba. Ta ɗago tana share hawayen fuskarta ta ci gaba da cewa, Malam Liman, za ka iya neman kowace alfarma a wajena na aiwatar maka, amma ban da alfarma a kan waɗannan mutanen, ko da na tursasa kaina zuciyata ba za ta ci gaba da aminta ba, domin ni kaɗai na san irin ƙuna da raɗaɗin da take yi mini. Ta ƙarasa maganar zuciyarta na ƙuna. Shiru Malam Liman ya yana jinjina maganar ta ya fara taka har zuwa bakin ƙofar ɗakin da Kyauta take ciki. Tura ƙyauren ya yi ya ga labulen ya ɗaga labulen yana faɗin, ba dan ni ba, don girman Allah ki zo ki shiga ki ga yarinyar nan, akwai maganar da nake so na yi da ke. Batula kamar ba za ta motsa ba, amma jin matsayin wanda ya haɗa ta da shi ya sa ta fara taka a hankali har ta ƙarasa bakin ƙofar. Malam Liman ne ya shiga daga ciki ya nuna mata Kyauta da ke rakaɓa a gefe kamar an jiƙa kaza a ruwa ya furta, ki duba halin da yarinyar nan take ciki, ita kaɗai ta san irin baƙar wahalar da ta sha a hannun waɗannan shaiɗanun. Shin a haka ma ba za ki tausaya mata ba ki bar ta ko da zuwa nan da safiya ba ne? Ke fa mace ce kuma musulma, yanzu kina ganin laifin waɗancan ya shafe su kenan? Kin san wannan masaukin da kuka ba su irin tarin ladan da Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba ku? Idan har ba ki amince ba, ni zan je na kira mai ɗakina ta zo ta ɗauke ta sai na ci gaba da ba su kulawa a gidana. Jikin Batula sanyi ya yi Tana shirin yin magana Kyauta ta ɗago kanta tana faɗin, don matsayin abin bautar maharba ku bani ruwa na sha, ku taimaka mini da ruwa kamar yadda abin bautar maharba ya taimake ku da shi. Kalaman Kyauta ne suka shiga yi mata kai komo a kanta. Kalaman da ta sake maimaita tana jin kamar ta taɓa saninsa a baya. Muhammad na daga waje ya furta, "Malam, na ji tana maganar ruwa za ta sha." Ga mamakin su gani ta yi Batula ta fita ta ɗebo mata a lokacin za ta miƙa mata ta furta, "Na baki wannan ruwan ne saboda Ubangijinmu Allah, domin shi ne ɗaya tilo ake bautawa." Kasancewar ƙishirwa ta ci ƙarfin Kyauta ya sa ta karɓa ta fara sha hannu baka hannu ƙwarya har tana jiƙa jikinta ko ba a faɗa ba. Ya fahimci kalamansa sun yi tasiri a kanta. Ta juya ta kalle shi tana faɗin, "Na amince su ci gaba da zama a gidan nan, sai dai ina fatan Ubangiji ya bani haƙuri a zuciyata na ci gaba da ganin su cikin ƙwayar idona." Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan Muhammad ya ce, "Ina fatan za ki yi mana kyakkyawar fahimta domin da gani yarinyar nan ba mu da asali da tushe a cikin wannan daular. Hasali ni ma da kike gani a cikin wannan daular na rasa mahaifiyata, sun kashe ta da kisa mai muni wanda ba zan manta da shi ba." Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa. Malam Liman ne ya dafa shi ya ce, "Sai haƙuri Muhammad, Allah ya gafarta mata." Muhammad ya amsa da amin sannan ya ce, "Ita ma yarinyar nan an ce ba ainihin 'yar cikin daular ba ce, farautar ta aka yi da iyayenta wanda a yadda aka gaya mani an hallaka mahaifinta har lahira. Kin ga inna, mu kanmu muna da taban wannan daular tun da mu ma." Kyauta na daga cikin ɗaki ta furta, "Wallahi ƙarya yake yi." Cak Muhammad ya tsaya, Kyauta ta ci gaba da cewa, "Kusan duka maganar da ya faɗa ƙarya yake yi, shi mazinaci ne, fasiki ne kuma annamimi ne mara tausayi da zalunci." Da mamaki Malam Liman ya kalli Muhammad da kallon tuhuma, shi ma kallon sa ya rasa bakin magana. Jin haka ya sa Kyauta ta ce, "Ka bani ɗana azzalumi maha'inci, da izinin abin bauta sai ka yi mummunan ƙarshe." Daga Malam Liman har su Malam Bukar kallon Muhammad suke yi kamar wanda aka zare walaka, haka ya miƙa wa Malam Liman jaririn yana faɗin, "Malam, miƙa mata." Ana miƙa Kyauta jaririn ta kafe shi da ido, ganin tsananin kamar da yake yi da Muhammad shi ya fi ɓata mata rai. Take abubuwan da suka faru tsakaninta da Yarima suka shiga ya dawo mata sabbi fil kamar a lokacin yake aikata mata cin zarafin yage rigar mutuncinta. A hankali ta ajiye jaririn a gefe ta cusa kanta cikin cinyoyinta ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai cin zuciya. Gaba ɗaya jigum-jigum suka yi aka rasa mai bakin magana. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.